Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da ƙara kasancewa a wannan channel mai albarka ta Shawai Crypto Channel. Idan yanzu ka fara bibiyan mu ko kuma ka riski wannan bidiyo, so ka daure ka yi subscribing, sannan ka yi liking, ka yi sharing wannan bidiyo ga waɗanda kake tunani suna da buƙata. Sannan za mu ajiye WhatsApp group link ɗinmu da muke ba da sanarwa muhimmai na wannan harka ta cryptocurrency, da kuma Facebook page ɗina wanda nan ma ina sa update. To, wannan bidiyo zan yi shi ne akan yadda za ka yi P2P, ma'ana za ka saya ko za ka sayar da dala a kasuwar P2P ta crypto, ba wai a hannun 'yan bumburutu ba. A duba da yadda ake damfara da cutar mutane, muka ga ya dace a yi wannan bidiyo. So, a yanzu dai mun san an tattoshe yin P2P a wasu kafa irin su Binance, OKX da sauransu. So sai dai Bitget da Bybit. So zan yi amfani da Bitget Exchanger wajen yin wannan bidiyo. A baya na ɗora bidiyo, idan ba kalla ba ka iya ka kalla yadda ake buɗe wannan exchanger ɗin da yadda za ka yi verifying ɗinta. Akwai shi a cikin channel ɗina, ka duba Shawai Crypto Channel, za ka ganta insha Allah. So nan muna cikin Bitget kenan. Bara mu jira ta ɗan buɗe saboda network. Yawwa, yawwa, so kun ga nan ga home, ta kawo mu home. To, dole sai ka ya kasance wallet ɗinka verified ne za ka yi P2P. Kun ga nan wajen, wannan wajen dot ɗin za ka taɓa, a nan za ka gani in wallet ɗinka is verified ko is. Kun ga ni wannan exchange ta wallet ɗina is verified. To kai ma if it is not verified, za ka iya zuwa ka kalli wancan bidiyon domin ka yi ko ki verifying. So abu na farko da za ka yi in za ka yi P2P, kun ga P2P a nan, kana shiga nan wajen, ga wajen P2P a nan. Ko a interface ɗin ma yana displaying P2P, amma in ka fi son ka shiga ta nan, za ka iya shiga ta nan wajen P2P. So idan ka bara mu gwada shiga, idan muka shiga wajen P2P, kun ga akwai wajen buy, akwai wajen saya, buy, ma'ana za ka ba da kuɗi daga bankinka zuwa wani banki ya sayar ma da crypto, shine buy. Shi kuma sell, kana da dala a cikin exchanger ka, kana so ka sayar ta a sama kuɗi a bankinka, a nan za ka yi sell. So sannan a nan sama kun ga akwai wasu dot dot ga su nan guda uku, to sai ku taɓa su. Kun gani? Kun ga ya ce ma P2P management. Amfanin P2P management ɗin nan, in sabo ne kai, dole sai ka sa account number ka da account details ɗinka. Kun ga P2P management, ga payment method. So bara mu shiga payment method mu gani. So kun ga ya buɗo mu, already na sa payment method guda ɗaya, gashi nan bank transfer nake so, sunan banki na, sunana Mahmud Garba, sunan banki na Opay da sauransu. So ina son ƙara wani, maybe zan iya ƙarawa. Kun gani, zan iya ƙarawa, zan sa bank transfer. Kun gani, zan cike duka wannan. Nan za ka sa sunan bankinka, nan za ka sa account number ka, nan branch ba lallai sai ka sa ba, amma za ka iya sawa garinka, card number za ka shigar, shikenan sai ka danna confirm. So kaga ka yi creating account kenan, ma'ana duk wanda za ka sayarwa ko za ka saya zai samu bayananka a tattare da shi. So amma before yanzu mu je can wajen P2P ɗin, ina da ɗan param a cikin wannan wallet ɗin, bara mu je kasuwa mu sayar da shi, sai mu sai da dalar. Kun gan shi nan, nan za ka zo cikin asset ɗinka, gashi nan asset a ƙasa, bara mu gani, gashi nan a ƙarshe na taɓa shi, asset kusa da futures ɗin nan. So asset ina me nake da shi? Kun ga a asset ina ina da param na dala 10.8. So amma a cikin wallet yake, bara mu taɓa shi param, sai ka taɓa param ɗin a spot yau, wato a spot yake. Yau wato ga spot nan, sorry, nan overview ne, gashi nan spot ko. To sai ka taɓa spot ɗin. Kun gani? Kun ga yana da param ya hau da 0.52. So zan taɓa shi, na taɓa param yanzu. So ina son in sayar da shi, amma a kasuwa nake son sayar da shi ta crypto, ba wai shi zan je in sayarwa yan P2P ba. To kun ga anan zan shiga cikin exchange ɗin in yi trading ɗinsa in sayar da shi. So sai in taɓa wajen inda na zagaye. So zai buɗe, kun ga ya buɗe. So akwai abin da ake kira a nan, nan akwai limit order, akwai advanced limit order, akwai market order, akwai trigger, akwai order kala-kala. So idan kawai kai so kake ka sayar Ita limit order ba na son mai zurfi ne a cikin bidiyon. Ita kawai limit order, a wani limit kake so a sayar ma. Maybe ina son a sayar min in Param yanzu 0.0965 ne farashin Param. So maybe ina son a sayar min ya kai 0.01, to shine zan sa limit order. Amma kawai yanzu yanzu nan nake son in sayar a bani kuɗi na, so sai in sa market order. To zan canja shi daga limit order sai in sa shi a market. Ko nawa kasuwa ta yi farashin sa, ni haka kawai nake so in sayar, kuɗin nake so. To yanzu zan sayar. Yawwa. No, amma wannan kun ga a nan sai ka koma nan a buy yake, ni kuma already ina da shi. Kun ga sell zan taɓa kenan. So sai ka taɓa sell, kun gani? To zan duka 100% nake son in sayar, ba na son in rage komai. So kun ga zan sayar, bara mu ga a nawa za su sayar mun. Shikenan na sayar, shikenan na sayar, tunda a market order na sa, na riga na sayar. In na koma cikin asset ɗina, bara ku gani, kun gani ya koma USDT, ya koma dala kenan, ya koma dala. So shikenan, yanzu abin da zan yi, sai kai transferring fund ɗinka. Idan yana cikin spot, ka kuma ta a cikin spot yake, to za mu mai da shi funding. Sai ka zo nan ka danna transfer. Kun ga wajen nan transfer. Wannan duk idan mutum fa wai sai ya sayar ne, idan kuma already yana da shi a abin nan kawai shi kenan. So transfer, mun danna transfer. So daga ina nake so in yi transfer zuwa ina? Kun ga a spot yake ko? A spot wallet ina yake. To sai in taɓa nan wannan arrow ɗin. Kun ga spot shine a sama, sai in zo nan. Sorry, ban sani ba ko kun gani. Nan na taɓa shine dawo da spot ɗin sama. Kun gani, na ƙara taɓa shi ya ƙara koma ƙasa, na ƙara taɓa shi ya dawo sama. To amma spot to funding nake so in mai da shi, ba to futures ba. To sai in zo nan in taɓa wannan arrow ɗin, in nemo funding in taɓa. Kun ga funding nan a sama, so na taɓa funding account. So menene nake so in sayar in mayar da shi funding? Ba BTC nake so in mayar ba, USDT ne, dala ce. To sai in taɓa. Kun ganta nan USDT, ga ta nan, ga ta nan ko? To sai in taɓa ta. Guda nawa nake so? Duka nake so in yi tura ta funding. Kun gani? To transfer, sai in yi confirming. Shikenan ta tafi funding. To yanzu tana can funding, zan iya zuwa P2P in sai da ita. Shine yanzu zan iya zuwa P2P in sai da ita. To bara mu tafi P2P. Yawwa, kar ku manta inda muka shiga can saman can. To ga P2P nan na taɓa. Yawwa, to ina son in sayar. Idan na ga dama zan nemi wanda farashin sa yayi min kuma shi ma range ɗinsa yayi daidai da nawa. Kun ga shi wannan yana sayan dala akan 1,800, amma iya wacce yake, iya wanda zai siya sai dalanka ta kai naira 70,000 zuwa naira miliyan 18. Wannan 100,000 mu kuma kun ga ba ta da yawa kawai. Wannan kuma yana siya a 1,373, amma kuma daga naira 2,000 yake siya zuwa naira miliyan 70. So wannan duk maimakon in ta wahalar da kaina, daga nan saman nan wajen da aka sa P2P, saboda recording ɗin da nake, wannan abin da yake blinking a sama ya ɗan kulle shi, za ku go P2P a nan sama. To idan baka recording za ga wajen, kawai sai ka taɓa shi. Kun ga na taɓa shi ya fito min da express. So shi express shortcut ne kawai, su za su fito ma da average farashi, kawai sai ka sayar maimakon ka ɓata lokaci. To kun ga na sa. So me zan yi? Buy zan yi ko sell? Na sa express, ba buy zan yi ba, sell zan yi, sai in taɓa sell. So me maximum abin da nake so in sayar? Dala 10.9, naira 14,946 za su saye ta. To ba wani abu, bara mu gwada sayarwa mu gani. So already kun ga bank account ɗina ya fito, ga abin da za a tura min nan. Ma'ana duk dala ɗaya suna sayan ta a naira 1,460. Kun ga at least farashin mai ɗan kyau ne. To sai in yi confirming sell. Sai na taɓa select payment method zan taɓa, tun da account na ɗaya da account ɗin da yawa duka za su fito, sai in zaɓi wanda nake so, amma ɗaya ne, sai in yi confirming. Yawwa, so confirming a nan akwai fund code da za su tambaye ka idan sabo ne kai ka buɗe. To ni yanzu already tsoho ne, na taɓa buɗewa, to zan sa kawai. Kun gani, tun da tsoho ne na taɓa creating funding code. Kan baka taɓa yi ba, kai ma za ka iya creating. Tun sabo ne ka, za su baka option ɗin da za ka wannan creating nan. To sai in danna confirm. Na amince kenan zan sayar. To kun ga wanda zan sayar wannan Opeyemi Stanley waye waye, gashi nan. Kun ga account. Shi yasa yana da wahala mutum ya gudan ma da kuɗi, sai dai in kai kaso. Kun ga order number ɗin nan, kun ga bank details ɗinsa, kun ga sunan shi gashi nan, kun ga kuɗin da zai tura mun ma ya ma haura wancan 19,900, 15,900 ne. Yawwa, kun ga lokacin transfer ɗin. So zan shiga nan, za mu iya chatting da shi a wajen contact ɗin nan. Bara ku gani, bara in shiga.
Yana loading, zai buɗe. In ya gama, network error, network ne, zai buɗe. Yauwa, kun ga sun ce the buyer is making a payment, yana counterparty is making the payment, remaining 14 minutes ya ƙarasa. So in na ga dama zan iya ajiye mar phone number ta, zan iya ce mar "I am online, I am online, pay." Sai in rubuta mara number waya ta 08066971973 saboda ya kira ni. Kun gani, shi ma ya ce "Welcome, please drop your active phone number." No phone number, no payment. To gashi nan na ajiye mar. To zan jira, zan jira. Idan ya saki zai sama release a nan. Yanzu bara dai mu jira mu gani. Yauwa, to kun ga a nan ya ce ya biya. Kun gani, "You have an order pending, release coin." In dai ya rubuta, kun ga wajen nan release, in ya biya za su ce muku release coin. Kun gani, kada ku saka idan ba ku je kun duba wallet ɗinku kun tabbatar kuɗi ya shiga ba. Bara ku ga a misali abin da nake nufi. Yanzu zan tafi OPay na. Kun ga na zo OPay na, zan duba transaction ɗina. Kun gani, kun ga ya shigo. Kun gani, 15,900. Kun ga ya shigo. To sai in koma, sorry, sai in koma kawai, sai in ce, sai in danna, sai in zo nan, sai in yi danna release. Kuɗi na ya shigo, to na yi releasing, zan saka mar. So kun ga anan ban gama saki ba, ko ba haka ba? To abin da yanzu za ku yi, yanzu za ku still ina da pending, still ina da pending order, saboda gashi na yanzu ina ganin ta bai saki ba. Bara na shiga P2P. In ya irin fitar da kuɗin nan, kar ku damu, ba wani matsala ba ne. Kawai wani ya ce ai an biya ko ya saya an samu matsala. Kawai nan za ku zo, nan za ku zo history ɗinku, nan wajen, nan wajen za ku zo ku taɓa. In kuna da pending order za ku gani. Kun gani, my orders, kun gani, to be released. Kun ga ban saka ba kenan. To sai in taɓa shi, ban saka ba. So kun ga wajen release ɗin, a nan zan yi releasing. A nan, ba a cikin chat ɗin ba, ba a cikin chat ɗin ba. Sai in ya ce ma to release, sai ka fito baya, sai ka danna back, sai ka zo nan. In kuma ka riga ka fita, sai ka koma cikin wannan P2P ɗin, sai ka danna wajen history ɗin nan, za ga order ka, sai ka taɓa wacce kake active order. To kun ga yanzu zan yi releasing. So na danna release, za su ƙara tambaya ta funding code. So kun ga nasa. To bara in yi confirming. Ina confirming, shikenan. Incorrect, sorry. Yauwa, to bara in ƙara sa in ga. Shikenan, shikenan, an gama P2P. Kun ga na sai da dala an bani kuɗi. To idan saya za ka yi, shi ma process ɗin the same ne. Kawai nan buy za ka zo, wannan zan saya a wajensa, ko wannan bara in shiga express kamar yadda muka in nemi express. In na nemi express zan saya, ta nawa nake son in saya? Ina son in sayi dala ta 100,000. To gashi na za su bani guda, sorry, ta duba ta 10,000, ta 100,000, za su bani guda 73. Sai in danna buy, sai in zo in danna wannan bank, sai in confirm purchase. Shikenan, duka process ɗin ba wahala. Sai ka jira idan ya idan sai ka ji, sai ka nan a misali in na rubuta, na saka confirm purchase, in na confirming purchase a misali, in na confirming purchase, zai fito min da account number ɗin mutumin da duk wani account details ɗinsa. Sai in je OPay ɗina in rubuta account number, rubuta account details, in kar in ba zan sa komai na description a crypto ba. Kawai sai ka tura. Kana tura, sai kai screenshot ko kai saving wannan image na wannan transfer da kai. Za su buƙata wasu exchanges ɗin, sai ka sa musu hoton, sai ka tura mar. Kana tura mar, shikenan, sai ka jira zai sa ma kuɗinka. In ya sa ma kuɗinka, zai ce ma okay, shikenan, sai ka confirm. Ba wahala ne da shi ba, ba wahala ne da shi ba. Fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu ci amfanin abun. Na gode sosai. Sai a wani bidiyo na gaba in mun ƙara haɗuwa. Ku daure ku yi subscribing, ku yi sharing, ku yi liking, ku yi commenting, duk abin da ya kamata domin mu taimaki juna a wannan sabga. Na gode sosai.